Wannan ɗan dunkule dangane da ƙayyade iyali da ɗan ja hankalinmu, akwai maganganu masu yawa da tarihi da komai wanda wannan za a samu lokaci wanda za a yi, domin ita ƙayyade iyali ba ta buƙatar wannan a sha ruwan tsuntsaye. Wa'yanda suke kawo ta, akwai buƙatar a ƙalubalanci abun on scholarship da ilimi, a doki hujja da hujja, a zube, babu sentiment, babu emotion, sai reasoning. To a nan ƙarya za ta fito ƙarara, kuma wannan Allah yadda zan yi. Sai genotype, to shi kuma a nan maganar tauhidi take, zai a yi masa rauni. An ce idan za a yi aure a auna, idan jini ya zama kaza da kaza za a haifi mai sikila. To malamai sun ce a yi, hukuma har ta yi doka, to amma fa ba kuma su fadda mutane daga rintsi ba. Na farko, an yadda ta masu bil asbabi, kai riko da sanadi akan matsayinka na addinin musulunci, dinul fitrati, addinin fitira baya ɗora ka akan abin da ya fi ƙarfinka, amma akwai wanda shi ƙarfin imaninsa ya kai zai tsaya. Na farko da zan nuna mana shine ku je ku auna. In kuka auna jinin ya zama iri ɗaya, ba ku yi aure ba saboda maslaha ku ce, to in ka yadda cewa wannan da ka yi shi ne zai tserar da kai, to tauhidinka ya samu targaɗe kuma ya karye. Sai dai ka yi a zahiri, amma a zuciyarka ba ruwanta da shi, da Allah ka dogara. Wannan shi kamata malamai su tsefe wa mutane. In ka yi, ba abin da zai hana Allah ya jarrabe ka. Kuma mutane da dama sun yin, an haifi 'ya'yan da jinin da aka ce ba za a haihu da shi ba. Yana magana ne akan fa'alili ma yuridu, sai aka ajiye shi a nan. Sannan ana magana akan alƙaharu, duk abin da ga ya motsi sai ya bashi. Sai a je a ce an yi kuma an gama, sai a haifi mai sikila, chronic sikila. Ya ce to Allah ya gaya muku ba ku isa ba. Fir'auna an ce za a haifi Annabi Musa alaihi ya ce ai ba a isa ba tunda ba haife shi ba. Kuma aka haife shi kuma ya raine shi a gidansa, baya san ya ce eh, aka wana masa iyakarsa na muruzi haka. Saboda haka in mutane sun yi wannan, to su ɗauka sun yi riko da sanadi ne, amma ba zai hana Allah abin da yake so ba. Allah ya gaya mana Annabi Yakubu alaihi salamu ya ce da 'ya'yansa kar ku shiga Misira ta ƙofa ɗaya. Saboda me? Saboda wai kada baki i taɓa su, kada kambun baka, kada tankawa ta taɓa su. Amma da ya gama ya ce ma uguni an kuma min Allah shay'a, ba zan iya maganta muku komai a gurin Allah ba, alaihi tawakkaltu wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun. Amma Allah ya ce abin da ya din bai magani ba, ila hajatan fi nafsi Yaquba qadaha wa innahu lazu ilmin lima allamnahu. Me yasa Allah ya yabe shi? Saboda ya san wannan kaddarar la taqbalu hazara, duk takatsantsan ɗinka bai zai maganin kaddara ba. Ka yi amma ka bari sai inda Allah ya da kai. Ko mutuwa kai, in kiyama ta zo la so zai tashe ka. Na ce summa amma ta hufa a kabaruhu summa iza sha an sharahu, baka isa komai ba. To ina son mutane su fahimci wannan abin da suke yi ta masu ne bil asbab, amma muddar suka ɗauke shi yana da tasiri, to sun samu matsala da tauhidi. Wannan ina so mu fahimci wannan. Malamai da suka ce a yi, to ya kamata su taimaki al'umma annabi kar su halaka ta. Sannan addu'a shine transmitting disease, rashin lafiya wacce take harbi, kamar irin su tarin TB, kamar irin su.